مجيد. رضيت بالله ربا وبمحمد نبيا والإسلام دينا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. Wanda ya ce, malam, na yi noma a ƙauyenmu, na samu buhu 2 na wake, buhu 2.5 na dawa. Tambaya ita ce, malam, zan yi zakka ko kuwa sai dai na ba da sadaka? Ai wannan buhu 2, in dai mai cin kwano 40 40 ne, to bai isa zakka ba, domin ba a yin zakka sai abu ya kai ausaki 5. Ausaki kuma kowane ausaki yana ɗaukan kwano 60. 60 sau 5 kuma 300. Sai ya kai 300 sannan za ka yi zakka, ka fidda 1 over 10, kwano 30. To kaga wakenka bai kai ba, dawarka ba ta kai ba, ko ba a haɗa wake da dawa don ba sun ɗaya ba ne. To kaga sai dai ka yi sadaka. Wanda ya ce, assalamu malam, da Allah mai hukuncin tsallake sallah da kuma amfanin tarewa da ake? Hadisi ne ya zo cewa da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da ke kansa, to da ya tsaya 40 ya fi masa sauƙi da ya wuce ta gaban mai sallah. Ya ce 40 ɗin nan yana nufin shekara 40 ko kwana 40 ko waye 40. Tsoratarwa ce da jan hankali cewa kakka shige ta gaban mutum yana sallah. Shi kuma an ce idan mutum kana sallah ya zo zai wuce ta gabanka, ka ture shi daidai gwargwado. In ya ƙi, ka yaƙe shi, domin shaiɗan ne ko kuma akwai shaiɗan tare da shi. To da haka ba a so mutum ya wuce ta gaban mai sallah, shi kuma kai yayi sallah a gurin da ba wata hanya ta wucewa sai nan. Dan malamai sun yi tafsili guda huɗu, suka ce akwai inda mai wucewar yake laifi, akwai inda mai sallah yake laifi, akwai inda duk su biyun suke laifi, akwai kuma inda dukansu wato ba sa yin laifi. Shi buƙata ce ta tilas ta sa zai wuce, kamar ceton rai zashi, shi ko ba inda zai sallah sai nan. To kaga shi ba za a hana shi wucewa ba saboda bukatarsa ta gaggawa ce, shi ko ba za a hana shi yin sallah ba don ana ya kamata ya sallah. Amma kana da gurin da za ka yi sallah ko kana da dama ka sa sutura, kuma ka ƙi ka sa sutura, kuma ka zo kan hanyar da mutane suke wucewa. Yanzu masu yin sallah akan titi, duk motocin nan sai su tsaya su jira su? Ba za a jira su ba, ko suna da sutura ko ba su sutura, don su suka zo kan hanya, ga masallaci suka tsaya suna sallah kan hanya. To kaga ba za a jira su sai sun gama ba. To kaga a nan su suka yi laifi. Akwai kuma inda kai din da zaka wuce ta gabansa akwai hanya, ya ban maka hanya ta baya, ba dalilin da ya sa kuma ka zo ka wuce ta gabansa bayan ga hanyar da zaka iya wucewa ta baya. To kaga in ka wuce ta gabansa ya make ka ko ya ture ka ko ya hankaɗe ka ko ya tare ka, kaka ji haushi don kai ka nemi ka yi abin da bai kamata ba. Wani ya ce, da fatan malam ka wuni lafiya, malam ni masoyinka ne, malam ina da tambaya, ni mutum ne ina harkar kayan baki. Idan mutum ya turo mini kuɗi in sai masa kaya a bisa farashi na kasuwa, an bani shi 1,000, ni sai in sai da 1,500. To ya wannan kasuwancin yake, ya halatta ko bai halatta ba? Ai wanda ya turo maka ka sai masa kaya, ka siyo masa kaya da kuɗinsa, ai aiken ka yi, ba kasuwanci kuka yi da shi ba, sai dai ya biya ka ladan aikin da ya saka ka. In gwa siyo min abu, to ina kasuwanci yake a nan? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sahabi, in gwa siyo min rago, me ya faru? Sai je ya siyo rago guda biyu a dinare 1, ya siyar da ɗaya dinare 1, ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dinare 1 da rago. Annabi alaihi salatu ya ce, aka yi haka? Ya ce, ka bani dinare in siyo ma rago, sai na tafi nesa inda ake samunsa da arha, sai na samo guda biyu a dinare 1. Sai wani ya ganni ya ce yana son ɗaya, sai na siyan masa dinare 1, shine na kawo maka rago da dinare 1. Kaga bai ɗau komai ba. Da sai ya ce tun da rago ɗaya ake buƙata, bari ya kai masa ragonsa, shi kuma ya saka dinaran nan ɗaya a jihu. Mu ne haka za mu yanzu. Sai Annabi sallallahu ko bai ce masa to riƙe dinare ɗayan ba, ko bai ce a'a ai wannan ribar da ka ci taka bace. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi ragonsa, ya karɓi kuɗinsa, ya ce Allah ya maka albarka. Sai zama wannan albarkar da Annabi ya sa masa sai ta bi shi. Sai ya zama sahabbai sun ce ko ƙasa ya siya ya siyar sai ya ci riba. Dama iza sadaka wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kazaba muhiqat barakatu bai'ihima. Yan kasuwa idan suka yi gaskiya suka yi bayani, sai Allah ya sa musu albarka a kasuwancinsu. Idan suka yi Ƙarya suka ɓoye aibi, sai Allah ya shafa albarka kasuwanci. Haka sai dai ya biya ka ladan sa ka da ya ka je kasuwa ka siyo masa kaya. In ko ba haka ba, sai dai kai zama kai kake siye da kayan, ya siya ya baka. Amma in gwa siyo min sautu ake kiransa ma, sautu kasuwanci ne? Ba kasuwanci ba ne a karmaka. Da haka kuɗin sa so kake a kasuwanci, a canza fasalin abin, a canza fasalin. In kuma shi ko ba kasuwanci ake ba, ya biya ka ladan aikinka na siyo kaya. To kan aka yi haka, ya zama yanzu kana yin dillanci ne na siyo mutane kaya suna biyan ka. In ka siyo min kaya, biya ka. Amma wannan da kake yanzu, ya turo kuɗinsa, da kuɗinsa za a siya kuma a ɗora masa wani abu kuma a ci riba. To kai me kai? Ba kuɗinka ba ne, ba riba ka bace. Yawwa. Malam, Allah ya ƙara lafiya. Malam, na ji an karanta wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk macen da ta shafa turare ta fita, har wanda ba maharaminta ba ya ji ƙanshinta, ta yi zina. Ba a ce ta ci aka fahiya zaniya ba, ta yi zina ba, zaniya. To malam, me hukuncin yanzu da 'yan mata da matan aure suke saka turare su fita? Turare kala biyu ne: akwai turare mai tashin kamshi, akwai turare mai kashe warin jiki, irin su body spray, wanda in ba zuwa kai dab da wanda ya sa ba, ba za ka ji kanshin ba. To kaga mace ba ta fita tana wari ba. Shi sa aka ce mafi kyawun turaren mata wanda launinsa ya bayyana, ƙamshin ya ɓuya. Sannan mafi kyawun turaren maza shine wanda ƙanshinsa ya bayyana, launin ya ɓuya. Yanzu kamar da farar rigar nan, wani ya zo ya fesa maka wani turaren, sai ka ga ya yi shar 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 haka, duk ya ɓaɓɓata maka riga. So da turaren mai kala ne, turaren mata ne mai kala. Shine an fesa, dama rigunan su duk masu kala ne, in an fesa kalar ba ta fitowa. To kaga, amma kai yanzu wani ya zo ya fesa maka wani turare mai maiko, nan da nan zaka ga ya maka dabbara dabbara a rigarka. To zaka kaga kenan mata su sa turaren da illar wani ya ji kamshi, saboda kamshi yana cikin abin da ke tayar da sha'awa. Bisa ce hubbiba ilayya min duniyakum dibu wan nisa, sai ya hada su, ad-dibu wan nisa wa ju'ila qurratu aini fi salat. An sa min ƙaunar abu bi a duniyar ku. Duniyar mata mu ce, shi ba ruwansa da ita. Mali wal duniya, ma ana fi duniya illa karakibin istadalla tahta shajara thumma raha wa taraka. Ce ina ni ina duniya, kwatankwaci na a duniya matafiyi ne ya zo gindin bishiya ya zauna ya huta, ya ɗauka kayansa ya gaba. Yace to an sa min ƙaunan matana, matana da nake aure ina ƙaunar su, kuma a duniya ne. A duniya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah wa ɗib, kuma ina son jin ƙanshi. Amma ju'ila qurrata aini, farin ciki na in tada sallah, daɗi na a cikin sallah yake. Shi yasa aka ce in ka tada sallah baka ji daɗi ba, to ka nemi imanin ka inda yake. In ka ji cewa sallah tana cikin abin da ke matsa ma a rayuwa, Allah Allah kake ka gama ta don ka huta. Yace da Allah mu je dai mu yi ta mu huta. Eh, da Allah a yi ta, mu yi da Allah mu bubbuga ta, har da a bubbuga ta. Eh, to kaga sallah ana gudunta, ana masa maza maza a yi ta a tafi kawai a je a ci gaba da hira. To kaga akwai matsala. Wai mai hukuncin wanda yake sai da man bilicin? Ba abin da ake da man sai bilicin. Idan man an yi shi ne dan wani abu, sai wasu ka juya shi suke bilicin, to kaga dan kasiyar ba matsala. Tunda juya abu, kamar yanzu fetur ba ana yin kayan maye da shi ba, amma ka sai da shi fa ba kai laifi ba, amma wani zai iya sha ya bugu. Amma in shi man dama an yi shi ne asalan dan a canza fata, to kuma canza fata rena halitta Allah ne. Duk yadda kaga Allah ya mudinna akwai hikima, baya kuskure, baya mantuwa, baya yin abin da bai kamata ba. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, tabarakallahu rabbul alamin, al-khaliqul malikul mudabbir, allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. Da ba kuskure idan yayi ka baki, yayi ka fari, Ya yi ka dogo, ya yi ka gajere, ya yi ka mai ƙiba, ya yi ka kaza. Duk wannan hikima ce. In ma wani baya ganin kyanka, wani yana ganin kyanka. In ba ka ganin kyanta, wani yana ganin kyanta. Wacce kake ganin kyan kuma wani baya ganin kyanta. Saboda kyan ma yana da alaka da mai ganin. Abinda kake ganin kyau daban, abinda kake so ga mace da kyan. Wani kyan hali yake so, wani kyan ɗabi'a yake so, wani kaza, kowa da abin da yake so. Saboda haka Allah bai yi kuskure a cikin duk yadda ya mu ba. To ka ce sai ka je an maka plastic surgery, a canza ma hanci, ko a canza ma ido, ko a canza ma kaza, ko kuma sai ka je an ƙona fatarka an mai da kai fari saboda ka karya zuciyarka da aka yi ka baki. Me yasa ka ba ake sa mata riga baka? Me yasa ƙwayar ido ta zama baka? Me yasa tawwada baka ce? Baki abin gudu ne, shine. Saboda haka mu da ka gama baƙaƙen nan, godewa Allah muka je mu baƙaƙe. Yawwa, ba wani kuskure da aka yi mu baƙaƙe. Da haka haka za mu zauna da baƙin mu ko mu shiga aljanna in sha Allah ta'ala. Wannan ya ce da fatan malam an yi juma'a lafiya. Malam, tambaya ta shine, haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ba zai yi shekara 2000 da yin wafati za a tashi alkiyama? An faɗi maganar, amma ba Annabi ne ya faɗa ba. Muddatud Duniya, suna wani littafi, Muddatud Duniya, wanda aka ta kawo bayanai cewa an ce Annabi alaihi salatu ya ce ba zan shekara 2000 ba a ƙasa. Yanzu gashi an yi 1444, don haka nan gaba kiris ya tashi. Azifatul azifa, iqtarabatus sa'atu wan shaqqal qamar, iqtaraba lin-nasi hisabuhum, ata amrullah fala tastajilu. Wannan duk yana nan, alkiyama ta kusa tashi. Alamomi rannan ina dubawa a na ga alamomi kusan 137, kuma waɗanda muka yi ta duddubawa mun ga kusan manya alamomin nan kusan 100 ma sun wuce, wanda suka yi su bi 37 ɗin ba. Kuma cin 37 ɗin wasu yanzu haka suna faruwa, amma manya-manyan kamar Dujal, kamar bayyana Annabi Isa, duk alƙiyama ta tashi ba sai Annabi Isa ya zo, sai Dujal ya zo, sai Mahadi ya zo, duk waɗannan suna nan tafi. Saboda haka yaushe ne, kusa ne, nesa ne, la ta'atikum illa baghatatan. Zaka ka jira za alƙiyama ba sai ka san to kan ka mutu ma alƙiyama ka ta tashi kai, tunda ka yi gaba, tunda ba wanda zai ga 2000 shi kadai. Kawai kai ƙoƙari kai amfani da naka lokacin da Allah ya shigo da kai kafin ya fidda kai. An ce rana biyu ba a shawarce ka ba, rana biyu ba a ji ra'ayinka ba, rana biyu ba a yi shawara da kai ba. Ranar shigowa ka duniya da ranar fita ka duniya. Ba kai ka zaɓa wa kanka ranar da za a haife ka ba, haka ba zaɓa wa kanka ranar da za ka mutu ba. Yaushe ka shigo, yaushe za ka fita baya hannunka. To ka shigo yanzu, ka yi ƙoƙari ka yi abin da za ka fita na alheri. Yawwa. Malam da ‘yan uwa musulmai, a taya mu. Malam, ko ba wani salati da mutum zai yi idan ya shiga ban ɗaki? Domin in na shiga zuciyata sai ta ringa tuno min da abin da ya faru a rayuwar Manzo Allah sallallahu da sauran fanni na addini. Abu ne mai kyau zuciyarka ta ci gaba da ambaton Allah ko da kana ban ɗaki, don ba a sharɗanta cewa a ban ɗaki sai ka watsar da ambaton Allah a zuciyarka ba. Ambaton Allah a baki shi aka hana, al'ibada al ƙauliya. Amma fi'iliya, wankan jaraba ba ibada ba ne? A ina ke yin sa? Alwala ba ibada ba ce? A ina ke yin ta? Amma ibada ƙauliya, karanta Ƙur'ani, karanta hadisi, maganar da magangana ma in ba ta larura ba, ita ce ba a son abin. Amma ibada ƙalbiya, ibada badaniya, wannan duk ana yi a cikin banɗaki. Amma ƙauliya ita ce in zaka shiga kai addu'a, in zaka fito kai addu'a, amma a ciki kakka daɗe, kakka yi abin nan. So wannan kai ta tunano abubuwan alheri a zuciyarka kana banɗaki, wannan abu ne mai kyau. Akwai cikin Ƙimatu Zamani inda Ulama na Alhafiz Abu Ghudda, ya kawo cewa akwai wani malami, saboda rowa da sanin mahimmancin lokacinsa, in zai shiga banɗaki sai kira ɗansa ya ce, "Riƙe littafin nan ka dinga karanta min da ƙarfi, kan ne asarar lokaci na da banɗaki." Yana can yana tutunan, kuma yaron yana ta karanto masa hadisai, shi kuma yana nan yana ta istinbadi. Kafin ya fito ya gano wata matsalar da ya fito sai ce, "Gufra ka bar littafi." Sai ya je ya ɗora ya ci gaba. Wai kai ai asarar lokacin zama a banɗaki. Da yanzu har kai talabishin ake yi da jacuzzi.
Da waya da FM da rediyo da jarida da talabishin da wajen kallon WhatsApp da wireless. Mutum yana ban ɗaki, yana bayan gida, kuma yana yin abin nan. Khubusu da khaba'is suna nan tare da shi. Dama yanzu khubusu da khaba'is ma ba sai an shiga ban ɗaki ba, sun ma fito daga ban ɗakin sun shigo cikin gayya. Tunda ban ɗakin ma an kai shi ɗaki, an kai shi cikin ɗaki, an kai shi bakin gado. Masu buƙatar addu'a, akwai wanda yake buƙatar haihuwa, muna roƙon Allah ya bata ko ya bashi nagari. Akwai mai neman kasuwa, Allah ya sa albarka a kasuwancin. Akwai mai jarabawa, Allah ya bashi nasara. Akwai mai neman buɗin kasuwa, Allah ya buɗe kasuwar. Akwai mai neman ilimi, Allah ya ba da na tsoron Allah mai albarka. Da sauran buƙatu duka Allah ya amsa mana. Allah ya tsare mu daga abin ƙi. Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.